Kai ƙoƙari ka auri mai ilimi ko mai basira. In ka auri mai basira, idan aka zo maka tambaya baka nan, sai ta rubuta. Ta ce, to me ta tambaye ki, malam yana bacci ko ya gaji ko baya nan, sai ta ɗauko littafi ta aji, sai ta rubuta fatawar da mai fatawar da lokacin, ce to ki dawo. Sai ta tara ilimi da haka. Ko fatawa uku uku ake kawa kullum a wata, fatawa nawa ta riƙe? 90. Kuma za ta tafi doguwar tafiya da malam, tana jin fatawoyin da ake masa, ita ma tana haddacewa. Wata zai ta ce, ok, rana kaza fa ina da ita rubutacciya, an taɓa malam fatawa kan wannan. Akwai malamin da matarsa ce ta rubuta fatawoyinsa. Duk fatawar da aka yi masa sai ta rubuta da date da mai tambayar da ranar. Ranar da baya nan sai ta ce, a baka ma ki bata lokaci, irin wannan tambaya an yi ta rana kaza ga watan kaza, ga amsar da ya bayar, ni ma sai baki irin amsar. Sai ta ma ta zama ustaziya. Amma ka auro matar da ba ta ra'ayin abin da kake yi, sai ku ta samun matsala. Tana ga karatun nan ma bata mata lokaci kake, nazarin nan da kake shiga haƙƙinta kake. Akwai wanda matarsa ya amarya ɗauko littafi zai nazari, ta fuske littafin, ta wulla shi, ta daki garu da shi, ta ce, ya za ka zo ka shiga min lokaci da wani littafin ka? Kaga ustazi ne, amma da ya tashi bai auro mai ra'ayin ustazanci ba, sai auro 'yar duniya. Ta yake ta ganin wannan littafin bata mata lokaci ake aiki. Amma akwai za ta zo kana nazari sai ta fara ma fifita, masha Allah, maza ka gane, alhamdulillah, masha Allah, a ɗanyo ma soɓo, ka gani tana zuga ka. Akwai littafin da za ta mai basira kuma ta san littattafan da kake buƙata, duk sai ta fito da su kusa da kusa. Da ka ce duba can mujalladi na 8 Fatahil Bari, da Allah ciro mishi. Amma matarka bata san mujalladi na 8 ba, Fatahil Bari shafi na 46, ba ta taimakon ka akan karatu. Ku dawo kana nazari tana fushi saboda kana shiga haƙin. Amma da ka ɗauko ce ra'ayinku ɗaya, ita ma abin ne a gabanta, to sai ka ga cewa kuna yi tana ci, a mai gida wace fatawa na kana murmushi, wace fatawa kana so sa ƙiya, wace fatawa ce kace? Wallahi wace fatawa ce ta burge ni tun ji yadda Maliku ya warware matsalar nan. Allah ce ga min da Allah ya rubuta, sai ta tara ilimi. To wannan shine matan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk malamai ne. Kaga fastaftat laha Ummu Salama. Akwai lokacin da wata mata ta zo da wata tambaya mai tsauri, sai ta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayar, sai ya ba ta amsa a dunkule. Sai ta ce bata gane ba, ya sake dunkule mata, ta ce bata gane ba. Sai na Aisha ta ce shigo daga ciki, abin da yake nufi ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza. Ki ce to yanzu na gane. Ta ce shi to zai gaya miki haka, shi ba ki ga shi zai gaya miki, shi mai kunya zai tsaya ya miki wannan tafsirin. To kaga akwai abin da yake yana da nauyi, mace ba za ta iya ta fuskance ka gaba da gaba ta maka tambaya ba,